Ni da sayyadina, ni da sayyadinmu. To alhamdulillah, alhamdulillah, littafi na ƙarshe. Godiya da yabo ga Allah buwaye gagara misali, mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na kammala littafi na biyar, gani a cikin littafi na shida. Tsira da amincin Allah ga fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullahi, farkon kaga ƙarshen aike, katimul anbiya, imamin mursalina, abban Fatima Zara, mai ceton mu ranar tsaiwa. To a gurguje dai ko kuma a hanzari, to duk dai a saiɓi, gani cikin littafin Ni da Sayyadina, Ni da Sayyadinmu, littafi na ƙarshe, wadda ya samu rubutu daga Ummu Hanan, ni kuwa wadda kuka fi sani da Ɗan Hamza na karanto muku shi nake cewar ai sauraro lafiya cikin littafi na shida. Na san dai ba ku manta da inda muka kwana ba. Mun kwana ne inda a ranar da ta yi wanka kuwa sai da ta yaba wa aya zaƙinta, domin bai saurara mata ba kuma bai mata da wasa ba. Bare ma kuma yanzu tana shan magungunan da Anti Asiya ta aiko mata da su, ga kayan furut ɗin nan ba ta wasa wajen shan su. Bayan wata 2 da faruwar hakan, komai da komai cikin wata 2 abubuwa da dama sun faru. Su Humaira dai a halin yanzu an fara zama 'yan gari. Yanzu duk fitinar shi dai bai cika damunta ba, dama an ce zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. To yau dai kan Sayyadi ya ɗora Humaira a bisa layi, amma duk da haka wani lokaci yana ƙure mata. A littafi da ya gabata dai inda muka kwana kenan, za mu ɗora. Kafin na wuce cikin labarin, zan ɗan yi mana tunatarwa da ɗan nasiha kamar yadda aka sama. Nasiha da tunatarwar mu ta yau akan mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, mu'ujizar shi akan kura. Akwai wani makiyayi yana cikin kiwo, wata kura ta zo ta kama akuyan shi, ya kai mata kora. Kuran nan ta tsaya, magana ta yi mishi tare da cewar, me yasa baka jin tsoron Allah ne? Ka zo ka tsare tsakanina da arzikina kuma abincina. Wannan makiyayi ya cika da mamaki ya ce, kaga kura da magana? Kuran nan ta kalle shi da kyau ta ce mishi, kai ne abin mamaki da har ka shagala da kiwon awaki ka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka manta da annabin rahama. Ka sani ya kai ɗan adam, Allah bai taɓa aiko wani annabi wadda ya fi shi girma da daraja da martaba da komai ba. An buɗe masa ƙofofin aljanna, gashi baka da nisa tsakaninka da shi. Bayan an kama komai, yana nan a bayan wancan dutsen, tare da shi kuma akwai sahabbansa masu girma da daraja. Maza ka tafi ka je ka yi sallama a gare shi, ka musulunta ka samu babban rabo. Wannan mai kiwon ya ce, to yanzu kuwa waɗannan awakin ya zan yi da su idan na tafi? Kuran nan ta ce, in har ka yadda da Allah da annabi, ka tafi ka je wurin annabin tsira, ni zan kula maka da dabbobinka har ka je ka dawo, saboda ka yi imani a gare shi. Ya ce mata, na yi. Ya tafi wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya musulunta. Kuran nan ta yi mishi gadin dabbobin shi ba tare da ta taɓa su ba, ta yi gadin awakin nan saboda martabar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan makiyayi yana dawowa ya ga kuran nan ta kula mishi da dabbobin shi, ya ce mata, na gode, na gode, na gode, kin shiryar da ni, kin shiryar da ni yadda ya kamata. Ya kama wannan akuyan da ta kama da farko ya yanka, ya ce mata, wannan na baki naki ne ki ci saboda Allah da Annabi. Wannan shine ɗan takaitaccen tunatarwar mu nan. Abinda nake so mu fahimta a cikin wannan kissa ta Annabi shine, idan muka yi duba da kyau a wannan kissa shine, kura ta shiryar da wani zuwa wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kai kuma ɗan adam me kai? Wa ka shiryar zuwa wajen tafarkin tsira? Wa ka shiryar zuwa tafarki madaidaiciya? Mutane nawa ka ƙara musu ƙauna da shauƙi da begen Annabi? Mutum nawa kai abin da za su amfana da shi? Me kai musu? Me kai wa addininka? To ɗan adam, Wannan ɗan takaitaccen tunatarwar namu na yau kenan, tunda har kura ma ta ba da gudumawarta, ina ga kai ɗan adam kuma. Duka duka a nan za mu tsaya a cikin wannan littafi na tunatarwar namu na yau. Mu je zuwa ƙarshen. Yau dai ta kasance Alhamis, Humaira ta tashi da zazzaɓi mai zafin gaske, ko breakfast bata yi ba domin ji take bakinta baya buƙatar komai. Yanzu ma zaune suke a falo ƙasan kafet, kanta na cinyar shi yana shafa gashinta, duk ta lafe a jikinsa domin akwai raki. Ciwo kaɗan za ta shagwaɓe, haka take yi wa Umma. Please Aisha na, ki daure ki ci abincin nan ko kaɗan ne kin ji. Yayi magana tare da ɗago ta. Zamewa ta ƙara yi ta kwanta ba tare da ta yi magana ba. Dukawa ya yi setin kunnenta ya ce, kin ji Aisha na, ni dai don Allah ka rabu da ni, ba zan iya cin komai ba. Ina, ba zai yiwu ba. Tun safe babu abin da kika ci, don Allah ki ci ko kaɗan ne kafin mu je asibiti. Da ƙyar lallaɓa ta ta tashi ta zauna, sai faman yatsi na baki take. Ti kaɗai ya haɗa mata, ya ɗauko ɗebo a cokali yana kaiwa bakinta, ta juyar da kai alamun ba za ta sha ba. Please Aisha na, ki taimaka ki sha don Allah. Ya yi magana gwanin ban tausayi domin ji yake ina ciwon ya dawo jikin shi, ganin yadda ya damu ne ya sa ta buɗe bakinta ya zuba mata. Cokali huɗu ta yi ta dawo da shi baki ɗaya, ta yi amai a jikinsa. Ya salam. Magana ya yi tare da dafe kanshi. Ba ƙaramin tausaya mata ya ba, aman nan da ta yi ma ta yi amai ba kaɗan ba. Gashi bata ci komai ba. Ta wahala sosai. Wannan kenan. Nan take canza mata kaya, shirya ta, shi ma ya canza nashi ya shirya. Me kike sha'awar ci? Ya tambaye ta yana shafa fuskanta. Babu komai, ta yi magana a hankali, duk ta gama yin sanyi. Please Aisha na, ta ya za a yi ki zauna haka ba cin abinci? Ki faɗa mini. Ya sunkuyo setin fuskanta, tunani ta ɗanyi na abin da take ganin idan ta ci ba zai sa ta amai ba. Dambu nake son ci. Bayan ta gama tunaninta, dambu kuma Aisha? Kwarai dambu zan ci. Ok, ina zuwa. Kwantar da ita ya gyara mata lullubinta, sannan ya fita ya rufe ƙofar. Gidan Aminu fa, a falonta ya same ta tana zaune tana jin rediyo. Sallama ya shigo falo suka gaisa. Ummina tana nan ƙalau ko? Ta tambaye shi tare da murmushi, kai ya ɗan sosa ya ce, wallahi Ammi ba ta jin daɗi. Subhanallah, me ke damunta? Tun yaushe? Yau ne ta tashi da zazzaɓi kuma ta ƙi cin komai, da ƙyar ta ɗan sha ti, shi ma kuma sai da ta dawo da shi. Ya yi magana cikin sanyin murya. To Allah ya sauwaƙe. Yanzu haka ba abin da ta ci ne? Ammi ta tambaya zuciyarta fariƙal tare da addu'ar Allah ya sa zarginta ya zamo gaskiya. Eh Ammi, wai dambu take son ci, shine yanzu na zo in. Ya shiru bai ƙarisa ba, amma an yi babbar sa'a kuwa, domin shi na yau ne ma na tashi da sha'awar shi. To bara in zuba mata. Ta faɗi haka tare da miƙewa ta fice daga ɗakin. Bata daɗe ba ta dawo ta miƙa masa madaidaicin food flask ɗin a hannunta ta ce, maza maza tashi ka kai mata ta samu ta ci. A ce har yanzu mai rai bai sa wa cikin shi komai ba. Amsa ya yi tare da ya mata godiya ya fita. Bacci ya same ta tana yi, da alamun zazzaɓin ya sauka. Cikin nutsuwa ya tashe ta. Kama ta yayi ta je ta wanke bakinta, ya dawo kicin ya ɗauko cokali ya buɗe kulan. Lafiyayyen dambu ne wanda ya ji kayan haɗi, sai kayan ƙamshi ke tashi, tunin yawunta ya tsinke. Kaɗan ta ci ta ji ta ƙoshi. Yana matsa mata ƙarshe za ta yi amai. Da ya matsa mata ta sa masa kuka. Sakin baki yayi yana kallonta, don shi san bai ga abin kuka a nan ba. Ko da yake ya fuskanci bayan rashin lafiyan ma har da rigima. Jawo ta yi jikin shi yana lallashinta. Da kanshi ya mata wanka ya shirya ta suka tafi asibiti. Gwajin farko da aka mata aka tabbatar musu tana da shigar ciki na sati 4. Sai ya sayyade kam baki har kunne. Baya jin kunyar nuna mata tsantsar farin ciki da ya yi a gaban doktan. Duk ya gama bata kunya, ta yi ƙasa da kanta da murya. Murmushi likitan ya yi, ya ji sun yi matuƙar burge shi. Rungumar matansa ya yi, likita ya rubuta musu magunguna, suka masa sallama suka tafi. Bakin ya sayyade Abdullah ya ƙi rufuwa domin jin shi yake cikin wani matsanancin farin ciki mara misaltuwa. Addu'ar shi da ya daɗe yana yi, Allah ya amshe ta. Yanzu kuma addu'ar da zai ci gaba da yi, Allah ya sauƙi Aishan shi lafiya, shi ma ya samu ɗan shi na kanshi. Cikin Humaira ciki ne mai mugun laulayi, don haka nan da nan kowa ya samu labarin cikin nan.
Girfa iri-iri, ta ce ba za ta ci wannan ba, wannan take so, wancan za ta ci, ba za ta ci wannan ba. Wani lokacin ma sai dai ta matsa mishi ya nemo mata abin da take so ta ci. Sai ya gama wahala ya nemo ɗin ma ya kawo, ta ce ita ta daina sha'awar shi. Duk ta bi ta lalace, dama ba jikin kirki ba. Wa ya ga Lady B. Ya sayyadi kam duk ya fice a hayyacinsa ganin rashin lafiyan Aisha. Ga jarabar da take cinsa ba kaɗan ba, lokacin nan kamar ƙara masa sha'awar ta ake yi, wadda yake jin yana sauko masa kwando-kwando. Yana taɓo ta kuma za ta sauke masa kwandon fitinarsa. Ba lafiya dole zai saurara mata. Dolen shi ya fara azumi ba don ya so ba. Tana kwance kan doguwar kujera tana game a wayarta, don yau ta ji ƙarfin jikinta sosai. Tirikwata ne a jikinta pink colour da riga fari base. ‘Yar ƙaramar fuskanta nan fa yau sai wani haske da ta ƙara, ga ƙirjinta da suka ƙara cikowa damdam. Sallama ya yi shigo ɗakin, dama ranar Lahadi ce bai cika fita ko ina ba, ko ya fita ma ba daɗewa yake yi ba yake dawowa. Zaune ta tashi tare da faɗin, "Sannu da dawowa, an dawo lafiya?" Ido ya zuba mata yadda ya ga ta ƙara yi masa kyau. "Yauwa Aisha na, jiki ya yi kyau kenan." Ya yi magana tare da zama a gefenta. Kai ta ɗaga ba tare da ta yi magana ba, idon shi ne suka sauka kan ƙirjinta. Wata muguwar sha'awa ta kama shi, dama ranar baya azumi sakamakon makara da ya yi. Wani yawu ya haɗiye wadda bai shirya tafiyar shi ba. Ya wuce wani irin mukut. "Gaskiya baby nan nawa, kina wahalar da ni. Kamar yadda bebin na yake wahalar da ke." Yana jawo ta jikin shi. Ta zame ta koma inda take da idanuwan shi ya bi ta da kallo yana neman ƙarin bayani. Hannu ya kai zai kamo ta. "Don Allah ya Abdallah ka bari. Bana so, bana so." Ta yi magana kamar za ta yi kuka. Hannunta ya riƙe gam cikin nashi, idanunsa sun kankance, ya ce, "Please Aisha na, ki taimaka min. Yau dai kin ji sauƙi, ki bani haƙƙina, ina cutuwa, babu yadda zan yi ne. Please, please, I beg you, Aisha." Wani irin yawun da bai shirye wa tafiyar shi ba ya haɗiye ya wuce wai mukut. Baki ta ɗan turo don ita wallahi tunda ta samu cikin nan ba ta son ya rinƙa raɓanta ko kaɗan. "Ni dai don girman Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ni sai na haihu tukunna." "What?" Wani irin ihu ya yi da magana yana kallonta, idanunsa nan sun fito waje. Ya girgiza kai ya ce, "No Aisha, baki san halin da nake ciki ba ne. Ki tausaya min dan Allah please." Duk ya biya marairaice mata. Amma sam Umaira ta shafa wa idanunta toka ta ce bata san zancen ba. A fusace ya jawo ta jikinsa ya matse ta gam ya fara sarrafa ta, a ganin shi abin ya zamo renin hankali. Lokacin da bata da lafiya bai dame ta ba da wata buƙatar shi, yanzu kuma ta ji sauƙi, ai sai ta duba haƙurin da ya yi a baya. "Ni wallahi ka sake ni." Ta yi magana tare da turo baki game da ƙoƙarin ƙwacewa daga riƙon da ya mata. Sai dai ina, da yake ƙarfin ba ɗaya ba ne, ko ƙwaƙƙwaran motsi ta kasa, kuka ta fara yi masa, kukan da ke taɓa ran shi, sai dai sam baya jin zai iya haƙuri da ita duk da kukan da take yi, a yadda yake jin muguwar sha'awa na ratsa shi. A hakan ya biya wa kanshi buƙata tana kuka, sai da ya abin da zai ya samu nutsuwa ya fara aiki rarrashi, banza ta yi masa. Ya gama ɓaɓatun shi ba tare da ta kula shi ba. Wani irin shauƙi ne ke ƙara ɗiban shi, jinta ya yi yau ɗin nan tamkar an ƙara mata ni'ima, ko kuma dama haka mata masu ciki suke. Kai, abin da ba a cewa komai. Muna cikin littafin ne da sayyadinmu, littafi na ƙarshe wanda ya samu aiki daga Ummu Hanan. Na gode sosai da addu'o'inku gare ni, a yanzu ne na ƙara tabbatarwa lallai kan akwai ɗimbin masoya masu ɗimbin yawa. To alhamdulillah. Suna kwance bayan ya gama tara mata gajiya, gaba ɗaya gaɓoɓinta ciwo suke, murmushi yake yana shafa gefen fuskarta ya ce, "Ya ne baby na, me sirrin ne? Ji na yi tamkar an canza min ke." Bata ce uffan ba, sai ma zame jikinta da ta yi ta sauka daga gadon. Wardrobe ta buɗe ta ɗauko atamfa ta riga da zani ta sa, riga da zani ta saka. Da kallo ya dinga binta yana mamakin abin da za ta yi. Ganin ta ɗauki hijabi ta sa ne ya sa shi saurin durowa daga gadon, ya nufi wajenta ya riƙo ta Tare da faɗin, "Wai me ke faruwa ne, Aisha? Ina zaki? Ni fa ka sake ni na tafi gidanmu tunda baka so na." Ta yi magana idanunta cike da hawaye. "Oh my God, Aisha, wai me kike faɗa haka ne? Waye ya ce baya son ki? Baka so na mana, baka so na. Ai da kana so na, ai ba za ka dinga wahalar da ni ba. Da kana so na, da za ka dinga tausaya min, amma wallahi baka tausayi na, kullum sai ka bani wahala." Ta yi magananta tare da share ƙwallar idonta. A lokacin ya fahimci inda maganarta ta dosa. Dariyar shi ya danne don ba ƙaramin dariya ta bashi ba. Kar ya yi kuma ya sake tada wani laifin wai za ta tafi gida akan wannan abin. "Haba Aisha na, akan wannan za ki tafi gida? I'm sorry, kin san matsalata, ni ma ba na so na riƙa takura miki, ki yi haƙuri kin ji? Zan yi ƙoƙari na ga na daina matsa miki. Kin ji baby na?" Ya yi magana tare da jan karan hancinta. "Haba hajiyata." Hijabin ya cire, har lokacin yana ƙunshe dariyarsa. "In dai baka daina ba, sai na faɗa wa Ammi, ni wallahi zan faɗa mata ce zalina kake ci. Tana magana tare da turo baki. Tuni ya sake dariyar da yake riƙewa. Dariyar da yake riƙewa kawai yake magana. Ganin ya daina ne, ya ƙi dainawa ne ya sa ta ɗauki filo ta fara dukan shi. Hannu ya sa yana karewa ya ce, "Sorry ƙanwata, na daina. Yanzu dai mu je na taya ki mu yi girkin mu kawai." Filo ta ajiye tare da zama gefen gado ta ce, "Ka je ka fara, ni sai na ƙara hutawa." "An gama, ranke daɗe." Ya yi magana da ɗan risinawa tare da dunƙule hannunsa alamar jinjina. Ba ta san lokacin da dariya ya kama ta ba ganin yadda ya yi mata. Burin shi ya cika, dama haka yake so, ya ga ta fice daga cikin baƙin cikin nan ta yi dariya. A halin yanzu cikin Humaira ya shiga watan haihuwa, duk wasu kayan da za a buƙata ya Abdullah ya tanade su. Kullum addu'ar shi Allah ya sauke ta lafiya ne. Ba ƙaramin tausayinta yake ji ba yanzu saboda girman cikinta, shi ma shi yasa musamman yake tashi cikin dare yake roƙon Allah da na filfilu Allah ya sauke ta lafiya. Riƙe yake da hannunta suna zagaye tsakar gidan, sai zuba mita take yi wai ta gaji. "Ki daure Aisha na, ki ƙara tattakawa, kin san ba a son mai ciki da zama waje ɗaya. Na san ana faɗa muku idan kun je awo." "Wash Allah na," abinda ta faɗa kenan tare da tsayuwa game da dafe ƙugunta da hannunta. "Ya dai, maman biyu? Ni fa wallahi mara ta ciwo take mai." Ta yi magana kamar za ta yi kuka. "To mu je ki huta, zuwa anjima sai ki ƙara yi." Hannunta ya kama suka koma ɗaki. Zama ta yi ya fara matsa mata ƙafafunta waɗanda suke a kumbure. "Wayyo Allah na, ya Abdallah, mara na fa ƙaruwa take." Ta faɗa haka tare da cije leɓɓanta na ƙasa. Subhanallah, ko haihuwar ce dai? Hannu ta rufe tare da cewar, "Oho, ni ina zan sani tunda ba taɓa ne ba." Nan da nan ciwo ya taho, sai faman salati take tana riƙe shi gam. Sai gumi take haɗawa ta ko'ina, gaba ɗaya ya ruɗe. Cikin rawar murya ya ce, "Ki haƙuri Aisha na, bara na kira miki Ammi." Da gudu ya fice daga gidan domin kiran Ammi. Bai daɗe ba suka dawo tare da Ammi, zuwa lokacin ta gama galabaita. Bedroom ta kama ta suka shige, ya bi bayan su. "Malam, ka fita ka ba mu wuri mana. Insha Allahu za ta haihu lafiya." Ba don ran shi ya so ba, domin shi so yake ma ya shige ɗakin ya karɓi haihuwarta a karɓa tare da shi. Take kama Safa da Marwa a falo, bakin shi ɗauke da addu'o'i. Allah ya kawo mata sauƙi, don ba su daɗe sosai ba ta haihu, don shi har ya yanke shawarar samo mota a tafi asibiti, sai kuma ta haihu. Faɗan irin matsananciyar murna da wannan bayan Allah suke ciki ɓata baki ne. Nan da nan Ammi ta gyara uwar yaron da yaron ɗin da komai, sai ya dai baki har kunne, sai hamdala yake jerawa ga lillahi. Nan da nan kowa ya ji labarin haihuwar nan na Humaira. Ba a daɗe ba kuwa gida ya fara cika. Yana na niƙe da matar shi da yaron shi. Duk yawan mutane haka bai sa shi jin kunya ba. Idanun shi na kan yaro da matar shi yadda suka yi masifar kama tamkar an tsaga kara da shi, hatta yatsun kafar shi da na hannu irin na baban shi ne. "Ya kika gani, na yi winning ko?" Ya yi magana tare da murmushi. Murmushi ita ɗin mata ita ce, "Dama wannan aikin da kake ba dare ba rana, safe da yamma, ai dole ma ka yi winning, ba dole ya kama da kai ba."
Dariya yayi yana dab da ita suna shakar numfashin juna, don lokacin ba kowa a ɗakin. Sai ki yi ƙoƙari next time mu samu mai kama da ke. Allah dai ya sa jinin haihuwan baya daɗewa. Ni fa kin san ba haƙuri nake da shi ba. Shigowar Ammi ce sa ya shiru tare da saurin matsawa yana sunkuyar da kai cike da sosa ƙeya. Eh kam, dole zaka sunkuyar da kai mana daga haihuwar yarinya, tun yanzu ka zo ka sata a gaba, ko kunyar idon mutane baka ji ba. To ka tashi ka fita daga nan, na ga alamun wani fitsara kake ji da shi. Ta yi magana tare da nuna masa hanyar fita. Baby, kwantar da shi. Ya sumbace ta goshi da ɗan nashi. Kai jama'a. Amine ta yi magana tare da kama haɓar ta, juyawa ta yi ta fita tana faɗin, in ka kuskura ka dawo ɗakin nan ko na da na same ka. Da sauri ta juya ta fita. Aiko juyowa ya kama matarsa sai da ya mata ke, sannan ya fita yana murmushi. Ita ma murmushi take, zuciyarta cike da ƙaunar sayyadinta. An yi suna lafiya, yaro ya ci sunan baban Humaira, wato Kabir, suna masa alkunya da Abba. Ba ƙaramin ƙoƙari ya Abba ya yi ba, komai da komai an yi shi a wadace cikin rufin asiri. Wata ‘'yar Umma ce take zaune da ita, ‘yar uwan Umma kai. Dole ne ta riƙa kau da kai tare da yin Allah Allah a gama wankan nan ta kama gabanta, domin ta fuskanci Abdallah ba ta ido ne da shi ba. Ranar da suka gama wanka kuwa tana cika 40 ta ce za ta tafi. Abdallah ya murna ya dinga yi a zuciyar shi, domin yadda ya ga Aishan nan ta koma ga ƙiba da ta yi, ta yi bulbul da ita, sai da ya dinga kai zuciyarsa nesa. Amma har da cewa, "Baba, ba za ki ɗan ƙara mana kwana 2 ba daga gama wanka?" Cikin zuciyarta ta ce, "Ka ji ja'iri ko? Ai tuntuni na riga na gama gano ka." A fili kuma kama haɓarta ta yi ta ce, "In yaro, yau kan sai kwanan ƙauye. In na ma ƙara kwana kai, to ba a nan gidan ban zan ƙara kwana." Abin arziki suka haɗa mata sosai, ta yi ta godiya. Daga nan ya raka ta har gidan su Humaira, da kanshi ya ƙara mata godiya. To masu sauraro, ba sai na ɓata bakina wajen faɗa muku yadda wannan dare ya kasance ma waɗannan ma'aurata ba. Kun san mutumin naku ba sauƙi, dan ya nuna mata ba kaɗan ba ya yi missing ɗinta, ga kuma gyaran da ta sha sosai. Da ya ga alamun za ta masa kuka ne ya rabu da ita. Hutu ta yi, bayan ta gama hutu ne ya ci gaba da ɗorawa na wani karatun. Rayuwarsu haka ta kasance cikin jin daɗi da walwala da kwanciyar hankali. Yanzu Humaira tana da 'ya'ya uku, Kabir wato Abba, sai Farha, sai kuma Mimi, waɗanda suka ci sunan Momi da kuma Ammi, sai kuma wani tsohon cikin da take da shi. A halin yanzu arziki ya zo, ya gina musu sabon gida wadda ke nan a unguwar, ɗan ƙarami ne, an tsara shi ya yi kyau sosai, ya sayi mota mai kyau daidai rayuwar talaka ba ƙarya. Humaira ta yi saukan Alƙur'aninta, ta yi nisa a haddanta da kuma sauran littattafan addini. Haka rayuwarsu ya kasance musu, wadda kuma duka-duka ni ɗan Hamza a nan nake cewar alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka-duka a nan na kawo ƙarshen wannan ɗan littafi mai suna Ni da Ya Sayyadinmu. Kuskuren da ne a cikin shi, Allah ya yafe min ba don halina ba. Ina miƙa ɗimbin godiya ga masoya. Sai mun sake haɗuwa a cikin sabon littafi na gaba wadda zai zo muku nan ba da jimawa ba. To shi kenan, alhamdulillah. Duka-duka a nan zan bar ku, ko kuma in ce a nan zan huta a cikin littafinmu mai taken Ni da Ya Sayyadinmu. Kuskuren ciki Allah ka yafe mana. Don haka duka-duka a nan zan bar ku. To alhamdulillah, a madadin Maryam Ibrahim Aliyu Ummi wato Ummu Hanan, ni ɗan Hamza nake muku fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai mun haɗu a littafinmu na gaba mai taken Izzar Sarauta. Izzar Sarauta sunan labarin kenan. Labari ne da ya zo da wani irin salo na daban, cike da labarin ƙasaita, soyayya, nuna izza da isa, komai ma dai kai. Babu dai abin da zan iya cewa sai dai kawai in ce ku kasance da ɗan Hamza a cikin littafin Izzar Sarauta, wanda kuma da yardan Allah zai zo muku duka ba tare da jinkiri ko hutu rabin lokaci ba. Insha Allah yadda ya fito duka, kamar yadda wannan ne da sayyadinmu ya fito duka, to insha Allahu Izzar Sarauta ma zai zo muku duka. Don haka sai dai kawai in ce a.
Huta lafiya, fatan alkhairi, sai mun haɗu a Izzar Sarauta ɗin.